Haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah daban, haƙƙin bayin Allah daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu haƙƙoƙi da wasu wajibai. Akwai wasu haƙƙoƙi. Haƙƙoƙi shine jam'i na haƙƙi, wato abinda ake ce ma rights, haƙƙi, haƙƙoƙi. To Allah ya sanya haƙƙoƙi ga kansa, ya sanya haƙƙoƙi ga manzansa Annabi Muhammad. Allah ya sanya haƙƙoƙi ga iyaye, Allah ya sanya haƙƙoƙi ga 'yan uwa, Allah ya sanya haƙƙoƙi ga maƙwabta. Haka dai haka dai Allah ya rarraba waɗannan haƙƙoƙi. Idan aka ɗauki wani haƙƙi aka kai shi gidan da ba nashi ba, to haƙƙin ba zai yi kyau ba, kuma ba zai ba da saƙon da ake nema ba. Misali ɗan ƙarami da za ka gane, yau da mutum zai ɗauki kati na MTN ya loda wa Glo, idan zai shekara yana lodawa zai shiga, saboda ba haƙƙinsa ba ne, wato kuɗin na mutanen MTN ne. Idan ka ɗauka ka ba mutanen Glo ba za su karɓa ba, sun san ba haƙƙinsu ba ne. Wannan ɗan ƙaramin misali ne da za ka gane kowane haƙƙi da gidansa, domin akwai ƙa'idoji kafin a ba su wannan dama. Kowa sai da ya kafa wasu abubuwa da zai kafa wanda zai ba da saƙonni har ya cancanci a bashi wani abu. Ya kamata mutum hankalin da Allah ya baka ka yi aiki da shi. To wannan huɗu ba za ta yi bayani akan hajatul ummati ila ada'il huquq, wato buƙatuwar wannan al'umma zuwa gaba da haƙoƙi, wal qiyami bil wajibati, da tsayuwa akan wajibai, wato abin da ake cewa rights and responsibilities. Rights and responsibilities, wato haƙoƙi da kuma nauyace-nauyace da yake kanmu. Mafi yawan matsalar da ke damun al'umma a yau shine kallon haƙƙi ba tare da kallon nauyi ba. Idan kai ɗan kallon haƙƙinka ne baka kallon nauyi, to har kullum za ka yi ta faɗawa cikin matsala. Ko da tuƙin mota kake yi, kawai ka kama tuƙi haka kana kallon ni nake da hanya, is my right. Idan wani ya gwabje ka ya lalata maka mota, ka ɓata lokaci, ka ɓata kuɗinka, ka ɓata mutuncinka, hankalinka ya tashi. Amma idan ka yi aiki da hankali, ba kaɗai ka ɗauka kai ke da haƙƙi ba, to insha Allahu sai ka zanna lafiya. Don haka mu riƙa aiki da hankali, ba kaɗai kallon inda muke da haƙoƙa ba. Allah ya ba mu ikon yin amfani da hankulanmu a inda ya dace. To waɗannan haƙoƙi, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukan mu. Hakika wanda Allah ya kimtsa shi ya shirye da shi, baka samu wanda zai batar da shi. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi, baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jakada ne na Allah, shine ɗan saƙo da Allah ya aiko shi zuwa gare mu don ya koya mana sanin waye Allah, ya koya mana yadda za mu ba Allah haƙƙinsa. Wannan shine aikin Annabi Muhammad. Ya zo ya gaya mana waye Allah. Idan ya sanar da mu waye Allah, sai kuma menene haƙƙin Allah, ya kuma ake bauta ma Allah, ya ake wa Allah hajji, ya ake masa sallah, ya ake masa umara, ya ake masa azumi. Duka wannan aikin manzon Allah ne ya koya mana. Mu kuma aikin mu ne mai masa biyayya, mu koya daga wurinsa, kar mu koya daga wurin wani shehu, ko mun girman shehu kuwa. In dai ga yadda annabi ya ce, to a bar na shehu a ɗauki na annabi. Jama'a muna ganewa? Yadda Allah ya ce a yi, annabi ya koyar, to wannan shine addini. Idan ni na kawo nawa, ku bar nawa ku ɗauki na Allah, ku bar nawa ku ɗauki na manzan Allah. Saboda wanda ya riƙe Allah ya riƙe manzan Allah, wannan ya tsira. Wanda ya saki Allah ya saki manzan Allah, wannan ya halaka. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa masu imani, mu sani cewa haƙoƙi na musulunci suna nan da dama. Su ne waɗannan haƙoƙi wadda shari'ar musulunci ta nassa cewa wajibi ne a ba da su, wa adamul ikhlali biha, sannan kada a yi sakaci da waɗannan haƙoƙi, wanda idan an ba da waɗannan haƙoƙi ana samun amfani na duniya da lahira. Idan muka ba Allah haƙƙinsa, za mu samu amfani a nan duniya sakamakon ba Allah haƙƙinsa, kuma za mu samu amfani a lahira sakamakon mun bai wa Allah haƙƙinsa. Idan ko muka yi sakaci da haƙƙin Allah, to a nan duniya ranmu zai ɓaci, kuma a lahira ma ranmu zai ɓaci.
Domin alkiyama ba ƙarya ba ne. Kai ka san Allah ba a zalumi ba ne. Ya ɗauko Fir'auna ya kai shi aljanna, bayin Allah da suka bauta masa ya kai su wuta, ko su ga Fir'auna ɗan tawayen Ubangiji, ga su su da shi a aljanna tare. Kai ka san Allah ba zai yi haka ba, Allah ba zai yi haka ba. Don haka wanda ya bi Allah ya san inda ya yi, wanda ya ƙi bin Allah shi ma ya san inda ya yi. Allah muke roƙo ya tsare mu. To don haka ya ku ‘yan uwa, wannan haƙƙi da ake magana shine abin da ya zama dole a bayar da shi, a ba da shi ga mai shi, a kiyaye tauye shi ta kowane irin hali. To wannan haƙƙi na farko kuma haƙƙi mafi girma shine haqqullahi ta'ala ala ibadihi. Haƙƙin waye? Haƙƙin Allah akan bayansa. Wa huwa a'zamul huquqi wa aulaha bitaqdimi. Shine mafi girman haƙƙi kuma shine haƙƙin da yafi dacewa a fara gabatar da shi, wato haƙƙin Allah. Wa ajdaru bizikri, kuma shine haƙƙin da yafi cancanta a ambace shi, haƙƙin Allah ta'ala. Kamar wannan haƙƙi menene shi? Idan aka ce haƙƙin Allah, me ake nufi da haƙƙin Allah? Shine ifraduhu bil ibada, kadaita Allah da me? Da bauta. Kadaita Allah da bauta. Zaka ji wasu na cewa ba za ka shiga aljanna ba sai ka bauta wa Allah, ka bauta wa iyayenka. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ba inda aka ce ka bauta wa iyayenka. Kai ko annabawa ba a bauta musu bare iyaye. Annabawa ba a bauta musu. Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba dan ya koya wa mutane addini, summa ya ƙula linnasi kunu ibadan li min dun. Ba a taɓa yi ba. Allah ya ce ba a taɓa yi ba, ba ma zai yiwu ba mu aiko annabi dan ya koya wa mutane sanin girman Allah, sai kuma ya buge da gaya wa mutane ku bauta mun ku bar Allah. Allah ce ba taɓa yi ba. Ashe kenan ba za a iya cewa duk abin da ka ji an kira Allah to kuma ba za a kira wani tare da Allah ba, kuma kowane ne. Shi yasa ko da roƙo za ka yi baka cewa don Allah don annabi, a'a, sai dai ka ce don Allah kaɗai, don Allah amun kaza, don wa? Domin Allah. Domin yin abu domin Allah ibada ce, ba a yi wa kowa ibada sai Allah. Jama'a muna ganewa? Shi yasa manzanmu annabi Muhammad, wani lokaci wani ya taɓa cewa annabi abin da Allah ya so kuma kai ma ka so. Nan take annabi ya zabura ya miƙe ce, kai a ja'altani lillahi niddan, ni kake maidawa kishiyar Allah? Kiyaye kanka. Kul, ka ce ma sha Allahu wahda, ka ce abin da Allah ya so shi kadai, amma kar ka hada da ni. Wato annabi yana gaya ma wannan cewa shi fa ba daidai yake da Allah ba. A'a, muna ganewa? Ba wai Allah da annabi daidai suke ba, ba haka ba ne. Allah shi ya halicci annabi, annabi bai halicci Allah ba, kuma bai halicci kansa ba. Muna ganewa? Allah shi ya aiko annabi, ba annabi ya aiko Allah ba. Allah shi ya halitta shi kadai, annabi bai taya shi ba, bai bashi shawara ba. A lokacin ma da Allah ya halitta annabin bai nan ba, a halicce shi ba shi ma, sai daga baya. Jama'a muna gane wannan? Don haka in ana maganan Allah to Allah yake magana. To malam, ka zo kana bauta Allah kana bauta annabi, kuma an jima ka ce wa Kirista arni, to kai din menene? Don me ka ce mai arni? Dan yana bautar annabi Isa. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce annabi Isa wane ne? Allah ne. Tambayar da aka yi ma wani, when Jesus was in Mary's womb, a wannan lokacin waye Allah? Lokacin da Jesus yake cikin maman shi, waye Allah? Yanzu dai Allah da kake gashi a ciki ba a haifai ba tukun, yana ma ciki, yana ta kansa, in an ci abinci ya samu ya ci. Haka dai ko ba haka ba? A lokacin wa kake bauta? Idan Allah yana magana, kai ka san Allah ne yake magana. Shi yasa ko da Bible ɗin Kirista ka karanta, idan magana Allah ce za ga ta yi daidai da magana Allah. Kamar inda a ciki Allah da kansa yake cewa, "I was in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished." Kaga wannan Allah kenan, ko ba haka ba? Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan Allah kenan. I was in existence when nothing was in existence, and I will continue to exist when everything have perished. Allah kenan wannan.
Domin Allah ba ya da farko, shine farkon da bai da farko, shine ƙarshen da bai da ƙarshe. In ka tsaya tunani wai yaushe Allah aka yi shi, zaka halaka. Domin Allah farko ne da bai da farko, ƙarshen da bai da ƙarshe. Jama'a, muna gane wannan? Mu san Allah, mu san waye Allah. Da ka koma cikin littafin kaji ana cewa Jesus was 4 years, kaga wannan ai ba Allah ba kenan. Akwai wanda ya girma Allah, har ya rubuta da aka haifi Allah. Ya za a ce wani ya girma Allah? Akwai hankali cikin wannan? Jesus was hungry. Jesus was hungry. Allah yana jin yunwa? Wani wuri aka ce Jesus was sleeping. Wai Allah ne yake bacci. Bacci fa. Shi yasa mu da aka tashi gaya mana Allah, sai aka ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi kadai. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi baya kama Allah bare bacci. Gengedi masomin me? Bacci ko? Gengedi baya kama Allah bare ne? Bare bacci. Amma duk wani annabi da ka sani yana bacci, har da manzon mu Annabi Muhammad. Jama'a, muna ganewa? Duk wanda ka sani, domin Allah ya gwada maka cewa kowane ne in ba shi ba akwai gazawarsa. Annabawa duka suna cin abinci. Wata rana manzon mu Annabi Muhammad yunwa ta dame shi, yunwa ta dame shi, ya rasa yadda zai yi, sai annabi ya tashi ya fita a gida. A lokacin da ya fita a gida, sai ya gamu da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Annabi ya ce, baka saba fitowa irin wannan lokaci ba, me ya fito da kai? Ya ce, ya Rasulullah, wallahi yunwa ce ta matsa min, na rasa inda zan sa kaina, sai kawai na fito daga gida. Sai annabi ya ce, wallahi abin da ya fito da kai ni ma shi ya fito da ni. Ba su yi nisa ba suka haɗu da Umar, shi ma yunwa ce ta koro shi. Sai annabi ya ce, ku zo mu je gidan almajiri na, ɗalibi na, mai masauki na a Madina, Abu Ayyub al-Ansari. Annabi ya ce mu je gidansa. Suna zuwa gida, yana ganin yanayin annabi, saboda observation da kula, sai ya gane cewa akwai wata magana. Nan take ka musu dabino ɗanye da nunanne, ya ce a ɗan fara da wannan. Ya je ya samu ɗan tunkiya ya sa aka yanka, ana gasawa, aka gasa wani, aka soya wani, aka yi abinci nan take aka kawo manzan Allah da sahabbansa. Annabi yana jin yunwa, ya je inda zai nemi abinci ya cika cikinsa. Sai kai ka ce ga wani waliyi kwanansa 40 bai cin abinci, don haka ma ya ga Allah. Kai ka san na san ƙarya kake yi, kai ma ka san ni na san ƙarya kake yi, kuma duk mai hankali ya san ƙarya kake yi. Ka zo ni in tsare ka kwana 40 baka ci ba, in baka mutu ba. Ana ganewa? In tsare ka kwana 40 ba ci ba sha. Maƙaryata, maha'inta, duk wanda ya ce maka ga wani waliyi ko ga wani shehu yana kwanaki bai ci ba, wallahi ƙarya yake yi. Shi yasa muke tausayawa matasa da ake musu ƙarya. A ce wani mutum wai a lahira wai zai ƙwace ka. Kai in za ka bi Allah, ka tsaya ka bi Allah. Ba wanda zai ƙwace ka a gaban Allah, ba wanda ya isa ya magana filin alkiyama, har annabawa ba wanda ya isa ya magana. Allah ta'ala ce kowa gashi tsaye a filin alkiyama, fala tasma'u illa hamsan. Allah ya ce ba abin da kake ji sai hamsu. Hamsu shine kamar haka, dan abin da za yanzu wannan kaga ai ba wata ƙara bace ko kaɗan, in dai ba wani abu ya taɓa wani abu ba, kowa ya natsu. Sai an shekara 40 a haka, Allah ya yi fushi, ba mai iya wa Allah magana. Duk annabawa, duk wanda aka tuntuɓa zai ce ina, har su ba da shawara su ce ku je wurin Annabi Muhammad, yana da alfarma guda da Allah ya ce zai mashi a yau. To idan kuka je ya san yadda za a yi. Idan aka je wajen annabi, ba zuwa zai ce a yi kaza ba, umarni zai ba da ba. Annabi yana zuwa wajen al'arshin Allah sai ya faɗi ƙasa ya sujada, ya gaida Allah, ya wa Allah yabo. Kalmomin da zai yabi Allah da su har yanzu bai iya su ba, sai a ranar Allah zai sanya mashi su a zuciya. Ya yabi Allah, ya girmama Allah, ya wa Allah kirari. Sai Allah ya ce mishi, tashi ya Muhammad, sal tu'ta, tambayi abin da kake so a baka. Sai annabi ya ce, ya Allah, ai hisabi, kowa ya gane matsayinsa. Shine fa abin da zai tambaya. Amma kai kana da wani waliyi mai malin malin da aljihu zai sa mutum 70,000 yana sumogal yana zuwa aljanna. Ana maganar lahira kana maganar wasa, akwai alamun baka da hankali. Lahira fa ke magana. Shehunka ya tashi wallahi gindinsa a waje, amma mai ɓaro-ɓaro wallahi bai da wando shehunka, ko pant shehun naka bai da wando, kuma wallahi ba mai tashi da sutura. Abinda manzon mu Annabi Muhammad ya ba mu labari ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahim, farko Masoyin Allah Annabi Ibrahim shine wanda za a bashi tufafi ya sa. Kai waye ba shehun ka wando? In ana maganan Allah, ka san Allah ake magana. Mutane da yawa an basu ba su san Allah ba ne. Shi yasa idan aka ce Allah sai su riƙa ganin kamar Allah da annabi ɗaya ne. A'a, Allah daban, annabi daban. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba mai daraja ka bar annabi duk cikin bayin Allah, amma duk darajar annabi kuma ai ba zai kai matsayin Allah ba. Ko zai kai matsayin Allah? A ce ɗaya yake da Allah. Jama'a, ku yi ƙoƙari ku koyi tauhidi, a koyi tauhidi domin a zauna lafiya. Allah shiga da zukatanmu. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani waɗannan haƙoƙi to na Allah shine haƙƙi mafi girma, shine kaɗaita Allah da ibada. Da Allah ya tashi faɗi cikin suratul Nisa'i aya ta 36 ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa shi da komi. Idan bauta za a yi, a bauta wa Allah shi kadai, kada a haɗa shi da wa? Da kowa. Me yasa za a bauta wa Allah shi kadai? Sai Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, domin Allah shi ya halicci komi shi kadai. Allah shi yayi me? Shi ya halicci komi shi kadai, kuma shi ke tsaye akan komi. Wannan duniyar Allah ke tsaye akan ta. Jama'a muna gane wannan. Manzon mu Annabi Muhammad ko da bai da lafiya fa bai iya ba kansa lafiya, sai dai ya roki Allah ya ba shi lafiya. Wata rana an samu annabi yana zazzaɓi. Sahabi ya tambaya annabi ya ce innaka tu'aku ya rasulullah, kai ma kana zazzaɓi? Ya ce inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Annabi ya ce zafin zazzaɓi na kaman zafin zazzaɓin mutum biyu ne a cikin ku. Nauyin zazzaɓin manzon Allah kaman nauyin zazzaɓin mutum biyu a cikin ku. Ashe annabi yana me? Yana zazzaɓi. In ya zazzaɓi kuma ya sha magani, saboda annabi mutum ne. Waya ko na ce in kana cewa, na ce to in ba mutum ba ne menene? Zaka kira annabi aljani? Idan ba mutum ba ne aljani ne? Mala'ika ne? Wane ne yafi daraja cikin halittun Allah? Mutum. Duk cikin halittu dan adam shine mafi daraja. Jama'a muna ganewa, annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Ana ganewa? Amma fa mutum ne, cewa ba mutum ba ne. Allah ya ce wa ma kana li basharin, li basharin. Allah ya kira shi bashar. Menene bashar? Eh? Annabi ba haihuwarsa aka yi ba daga uwa da uba, ko ba haka ba? Haihuwarsa aka yi daga uwa da uba. Me yasa mutane wai hankalinsu ba zai kwanta ba, wai sai sun ɗau annabi sun kai shi matsayin Allah? Abin da ya halakar da Kirista, ɗaukar annabi Isa su kai shi matsayin Allah. Me ya ruɗe su? Annabi Isa na tada matattu. Ba su karanta Qur'ani ba ne. Allah ta'ala ce wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tuhil mauta bi idni. Allah ya ce duk abin da kake yi na warkar da kutare da warkar da makafi da tada matacce, Allah ya ce bi izini. Da me kake yi? Bi izini, da izini na. Annabi Ibrahim da ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna min yadda kake rayar da matacce. Allah ta'ala ce ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, ka tsitsinka su, ka fiffige gashin, ka ciccire kan, ka gutsutsura naman, ka same su ka ɗora a dutse huɗu daban-daban, sai ka riƙe kawunan, ka kira tsuntsayen, kowane zai zo shiga, gashin wani ba zai je wajen wani ba, naman wani ba zai. Bayanin yana cikin suratul baqara. Annabi Ibrahim ya tada matacce ko Allah ya tada matacce? Allah yana nuna masa in dai Allah ya tada tsuntsun nan da ya fatattaka su yanzu su huɗu, ya haɗe su, idan wani kai ya zo ya ɗauki wani nama ya nuna mai, ba zai shiga wannan naman ba, sai dai naman shi zai shiga daidai naman shi da gashin shi, wani bai shiga wani. Wannan ya gwada maka Allah zai tada me abin da saƙon da ke ciki don mu yi imani cewa in an mutu akwai tashi, in ko an tashi akwai hisabi. Shine saƙon. Yanzu ba kuma mu koma bauta Annabi Ibrahim ba, mu ce a to tun da ya iya tada tsuntsaye shine Allah, shine Allah, to kaga mun faɗi. Ba shine Allah ba. Annabi Isa da yake tada matacce, yake wannan, yake wannan, duka yana yi da me? Bi izini. Mu ma manzon mu Annabi Muhammad yayi mu'jiza iri iri. Annabi yayi mu'jiza iri iri. Annabi yayi haka da hannunsa, ruwa ta zuba ana alwala. Ya zama Allah? Ya kai matsayin Allah? Cewa ya ayi alwalar da ruwan a bautawa. Muna gane jama'a, idan mutum bai san Allah ba sai ya sako Allah kuma ya kama wani Allah. Shi yasa matasa wanda aka bar su ba karatu sai mutum ta yi ta dukan ƙirji yana malam ba ya ka duki kirjinka ba, kana buƙatar lafiya in ka tsufa, ka natsu, ka zauna wuri da kai ta subhanallahi hankali kwance.
Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, ku sani cewa Allah shine ya samar da kai da ba ka, kuma duk wata ni'ima Allah ya maka ita. Shi yasa Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ya fito da ku daga cikin cikin uwayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komi ba. Waja'ala lakumus sam'a, Allah ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'idata, Allah ya sanya muku tunani. Duk wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Babu wanda ya taya Allah, kuma Allah baya da buƙatar taimakon kowa. Ko da Allah yake da mala'ikan ɗaukar rai, yake da mala'ikan ruwa, mala'ikan kaza, Allah ya sa su aiki ba dan yana da buƙatar dole sai in ba su ba zai yi wani abu ba. Domin Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan Allah so yake mu mutu gaba ɗaya ce duk ku mutu, akwai wanda isa yake mutuwa? Idan Allah ya ce duk ku rayu, akwai wanda isa yake rayuwa? Idan Allah ya ce shuka duk ki fito, akwai wanda zai ce ba haka ba? Idan Allah ya ce ruwa ya sauka a wuri kaza, akwai ruwan da zai ce ba haka ba? Ashe Allah bai da buƙatar taimakon kowa, Allah bai da buƙatar gudunmuwa kowa. Ya kamata mutum ya san waye Allah, kuma ya san girman Allah domin ya zauna lafiya. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu, Allah ya ɗora mu akan daidai. Don haka ya ku ƴan uwa masu daraja, yana daga cikin babban masifa da ta samu ƴan bid'a a wannan zamani, ita ce nuna wa mabiyansu girman wani Allah. A zauna ana nuna girman wani shehu. Jiya nake sharing wani bidiyo wanda wani daga cikin 'yan ɗariƙa, shehunan ɗariƙa ko malaman ɗariƙa yake kuntuka ƙarya. Wallahi ko ɗan izala ya ƙarya sai mun faɗa. Ana ganewa? Yawwa, duk wanda ya ƙarya ko ɗan wane ne kai ƙarya sai mun faɗa. Wai abin da yake cewa Shehu Ibrahim Inyasi wai da ya je ɗakin Ka'aba ɗawafi, yana gama ɗawafi na bakwai sai ƙofar ɗakin Ka'aba ta buɗe da kanta. Ƙofar ɗakin Ka'aba ta buɗe da kanta. Don Allah jama'a, wannan ba ƙarya ba ne? Lokacin da annabi ya ci Makka da yaƙi, gumaka ne a cikin ɗakin Ka'aba, gunki sama da 300. Ka ji girman annabi fa, amma ɗakin Ka'aba bai buɗe da kanshi ba. Sai da annabi ya ce a je a karɓo makulli, wanda makullin ke hannun shi ya ce bai badawa. Aliyu ɗan Abi Talib ya je murɗe shi ya ƙwace ya kawo wa annabi. Annabi ya daka mai tsawa ya ce je ka maida masa makullinsa, ba abin da ya kawo ba, ka maida masa. Annabi ya sa dole aka maida mai kuma aka bashi haƙuri. Daga baya ya ɗauko makullin da daɗin rai ya zo ya kawo wa annabi da kansa. Aka ɗauki makulli aka buɗe. Me ya saƙon da nake so in bayar? Annabi ya zo ɗakin Ka'aba, ɗakin Ka'aba bai buɗe ba sai da ya jira aka kawo makulli aka buɗe. Shehu Ibrahim ya zo ɗakin Ka'aba ya buɗe da kansa. Yanzu me ake so a gwada wa mabiya? Shehu Ibrahim ya fuwa? She maka ce ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. In ma Shehu Ibrahim ya faɗa, ƙasurgumin maƙaryaci ne. In kuma kai ka mai ƙarya, kai maƙaryaci ne. Ba wani ɗaki da yake buɗe don ya gawa ne. Me yasa dole sai an yi ƙarya? Don me? Yanzu ana so a gwada maka girman wannan Shehu Ibrahim. Shi ko kowace unguwa ma yake oho, mu ba mu ma san shi ba, don Allah bai aiko mana shi ba, ba mu da wani alaka da shi. Amma an yi ƙarya ne da ɗakin Ka'aba, wai ɗakin Ka'aba ƙofa ta buɗe, don haka ma sarkin Makka ya tako da ƙafa sai ya zo wurinsa. Kai subhanallahi, ƙarya iri iri, wannan dai babba ce. Kuma a haka sai mutum ya zo sai ya gamsu, saboda an rena shi, an san ba komi a kansa, an san jahili ne, ke sa ake masa ƙarya. Wannan wai sunan shi karama. In kai magana sai a ce a shi annabi annabi ne, wannan kuma karama ne. Wato annabi bai da karama sai Shehu Ibrahim. Kai ba malam baka da kunya. Kuma an jima ka ce wai wani bai san annabi, kai kai ne mai san annabi. Akwai girmama annabi a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa yayi da kansa. Annabi da kansa yake tashi yana yi. Lokacin da ake tona ramin Khandak, annabi da kansa yake sare diga, da kansa yake sare diga. Idan annabi ya so zai ce a fashe mai dutsen, kuma zai fasu. Annabi yana jin yunwa, in ya ce a maida mai dutsen Uhud zinari ya zama dukiya, zai zama dukiya, amma ba abin da ya kawo shi ba kenan. Amma sai ga wani mutum ɗakin Ka'aba ya buɗe mashi, ƙarya ne. Wannan shine gaskiyar batu. Allah ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci mutane da aljanu ba sai dan su bauta mu. Shi yasa wata rana Mu'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yadda, annabi ya ce mishi atadari ma haqqullahi alal ibad, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Yace Allah da manzo su ne suka sani. Allah da manzo su ne suka sani. Sai ya ce haqqullahi alal ibad Haƙƙin Allah akan bayi an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah kar su haɗa shi da komi. Haƙƙin Allah akan bayi su bauta mishi kar su haɗa shi da komi. Wato bauta jama'a in dai ibada ce Allah kaɗai yake mawa. Shi yasa haramun ne ko masallaci ne a gina shi a makabarta, dan kada ma a bauta wa na kabari. Abin da yasa mutanen Annabi Nuhu da suke shirka suka halaka, mutane suke bauta mawa da aka yi hotonsu da gumakansu, shikenan suka koma bautarsu. A yau ka je kabarin Dan Fodiyo, yadda Dan Fodiyo ya faɗa da shirka ya faɗa da bid'a, wai mutum ya zo kabarin Dan Fodiyo wai yana son haihuwa. Wallahi jama'a, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba hannun Ahlus sunna yake ba a Saudiya, da hannun yan bid'a yake, da ƙasar kabarin yanzu ta ƙare ma ba mu tadda ta, wani ya cinye ƙasar. Yan bid'a ko yanzu ma ana yi ana korarsu amma ba su bari. Ba wanda ya ce ka je kabarin annabi ka roƙe shi, cewa kai ka gaida annabi sai ka wuce, gaishe shi za ka yi, bauta za ka yi, ga masallaci can je kai sallah azhar, domin Allah yake bauta. Shi yasa ranar da annabi ya rasu, Abubakar ya tsaya kan mimbari ya ce, ya ku jama'a, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda yake bautan Muhammadu ya sani yau Muhammadu Allah ya masa rasuwa. Wa man kana ya abudullah, in ko Allah kake bauta, fa inna Allah hayyun la yamutu. Allah rayayye ne baya mutuwa. Allah rayayye ne baya mutuwa. Idan Allah kake bauta to ka ci gaba, in ko annabi kake bauta to yanzu abin bautanka ya koma ga Allah, sai kuma ka san yadda za ka yi. Jama'a muna ganewa? Wannan tauhidi dole ne fa, dole ne al'umma ta koyi tauhidi, dole ne a shiga islamiyya a tsaya karatun tsakanin magariba da isha'i. To kaji, tun daga kan annabawa, tun daga kan annabawa manzanni har zuwa kan waliyai ba a bauta ma kowa sai Allah. Idan ko mun ki mun ce sai shirka za mu yi, to lalle Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kauda kai daga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa, rayuwa ta kunci, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar tashin alkiyama za mu tashe shi makaho. Duk wanda ya kauda kai daga tsarin Ubangiji a ranar lahira a makaho zai tashi a cikin damuwa, ya riƙa cewa ya Allah me yasa ka tashe ni makaho alhali da ina gani? Allah zai ce haka ayoyinmu suka zo maka, kai watsi da su, kai ma yau haka Allah zai watsi da kai. Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a wannan haƙƙin Allah kenan. Haƙƙi na biyu haƙƙin Rasul, shine haƙƙin manzon mu Annabi Muhammad. Menene haƙƙin manzon Allah akan mu? Mu bauta masa? A'a. Mu nemi taimakonsa? A'a. Mu nemi agajinsa? A'a. Wa wani ya ce ba a neman taimakon manzon Allah ko? Duk gari ya tashi da hayaniya. Babban malami Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan abin bai kamata ya haɗa al'umma hatsaniya ba. Abin da ya faɗa su waɗanda suke masa inkari sun san gaskiya ya faɗa. Ba a neman taimakon kowa sai na Allah. Jama'a muna ganewa? Amma in ba wannan ba akwai taimako na tsakaninmu. Ɗan tura man mota, ɗan ɗebo man ruwa, zo ka ɗora min kayana. Wannan abu ne wanda zan iya, za ka iya. Amma idan ba ni da lafiya, wa zai iya ban lafiya? Shine Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan ne rashin lafiya Allah ke ban lafiya. Jama'a muna ganewa? Shi yasa annabi ya koya mana in zaka yi mara lafiya addu'a, Allahumma rabban nasi mudhhibal ba'si ishfi anta shafi. Ya Allah ka warkar domin kai ne mai warkarwa. Jama'a kowa ya san gaskiya kuma ya san abin da yake daidai. Me yasa suke wannan hatsaniya? Idan aka ce kana kishiyanta wane ya faɗi gaskiya, ƙoƙari kake ka yi amfani da wannan ka fenta shi, ka nuna wa duniya ma shi maƙiyin Allah ne. Ba shi ne abin da ake yi ba, bai wuce haka nan ba. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. Wannan magana haka take, shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah gare ka muke bauta kai kadai, kuma gare ka muke neman taimako. Ba a ce iyyakuma ba, ko an faɗi haka? Ba a ce Allah da kai da annabi muke neman taimakon ku. An faɗi haka a Qur'ani? Ba inda aka faɗi haka, kuma babu inda aka rage daraja annabi. Shin wai meye haƙƙin annabi akan mu? Na farko shine da'atuhu. Shi annabi haƙƙinsa shine yi masa biyayya. In ya ce ka zauna ka zauna, in ya ce ka tashi ka yi me? Ka tashi. Muna ganewa? Yi masa da'a. Ina ga ko bidiyo yana yawo kuna gani, Aka samu wani shehin ɗariƙa mara tsoron Allah kiɗimamme yake cewa wallahi ko annabi ya hana maulidi ba za mu bari ba. Wai alhurmatu, ina ga da yawa kun saurara. Yawa Allah ya sa yanzu lokacin nan ne makiyin annabi koko Malam Idris. Saboda Allah, wai ko annabi ya hana maulidi ba za su bari ba. Alhali haƙƙin annabi na farko akan mu masa da'a. Jama'a muna ganewa, idan annabi ya ce a bar kaza a bari, shine ma'anar magana Allah, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Ko ba ka ba? Annabi ya zo yayi rabo, abinda annabi ya raba ya baka ka karɓa ka gode. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda annabi ya hana ku ku hannu. Nassin Qur'ani Allah ta'ala ya ce ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. A wata aya Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda yawa annabi biyayya Allah yawa biyayya. Yau ka je ka duba abu nawa muke bin annabi. Da muna wa annabi biyayya da rayuwarmu bata burkuce haka ba. Ko ba haka ba? Dalilin shiga mu rudani rashin biyayya ga annabin ne. Wani yana tashi yana ce ko annabi ya hana maulidi ba za mu bari ba. To Allah ya raba mu da irin wannan bata, don wannan bata ce. Mu kan duk abin da annabi ya hana ko muna son yi za mu bari. Eh, duk abin da annabi ya hana ko da muna so mu yi shi, in dai annabi ya hana to in Allah ya da mun bari insha Allah. Eh, kuma ko da muna ganin abin a matsayin ibada za mu bar shi, don mun san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taba hana mu abin da yake da fa'ida gare mu ba, ba zai hana mu ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Shi yasa Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, wayanda suke saba wa umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, au yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. To kaji ta yaya zaka ce mutanen da suka saba wa manzon Allah, suka saba wa karantarwa annabi, ba za su shiga cikin saɓani ba da rudani? Duk abin da ka sani annabi ya ce a yi sai kaga wasu sun kawo kishiyarsa. Duk abin da annabi ya ce kada a yi sai kaga wasu sun yada shi. To kaji Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi ya ce man ata'ani faqad ata Allah, duk wanda ya mun biyayya Allah ya biyayya, wanda ya saba mani kuma ya saba wa Allah ne. Don haka ƴan uwa sai mu kiyaye. Haƙƙi na gaba shine haƙƙin iyaye, iyaye mahaifa, wanda Allah ta'ala yake ba mu labari cewa mahaifiyarka hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyarka ta ɗauki cikinka cikin wahala, ta haife ka cikin wahala, da ɗaukar cikinka da yaye ka da shayar da kai wata 30, shekara 2 da rabi. Iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. A wata aya Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiya ta ɗauki ciki rauni akan rauni, wahala akan wahala, wa fisaluhu fi amaini, ta shayar da mutum a cikin shekara 2, kullum kana tsotsatta, kullum kana tsotsatta, ta ce na bari ka ki bari, ai ko mutum yayi asara. To kaji daga cikin haƙƙin iyaye yi musu biyayya da kula da su a lokacin da suke buƙatar kula da ciyar da su. Ciyar da iyayenka ba taimako ba ne. Ka ba iyayenka abinci ba taimakon su kai ba, dole ne. Ka ciyar da iyayenka abinci ba taimakon su kake yi ba, dole ne. Kuma kai baka isa ka biya su ba ma. Muna ganewa? A to Abdullahi dan Abbas da ya ba wani fatawa ya ce da za ka ɗau mahaifinka a gadon bayanka ko mahaifiyarka a ƙasa, ku yi tafiya a ƙasa ku je aikin hajji, a gama aikin hajji tana gadon bayanka ko yana gadon bayanka har a gama duk wahalhalun nan, a tsayuwar Arfa, a dawo gida ka zo ka sauke ta baka ba da ko 1% na haƙƙinta ba. Ka bi a hankali kawai a gafarta maka. Ka zo nan Abuja ka zauna kana cin 'yan soye-soye, ka manta da iyaye a ƙauye. Ba dole neman kai burkuce ba, kana nema abin na ƙarewa yana lalacewa, saboda baka ɗauko saiti ba, ka sauka daga shoulder, ka sauka bisa layi. Ko ma ka nemo albarkar iyaye in kana so ka zauna lafiya. Kai ko da sun mutu a ci gaba da neman albarkar su ta hanyar yi musu addu'a da sanya musu sadaka a masallatai da makarantu da wuraren da za su samu lada. Idan kana so ka ga haske, in ba haka ba duhu za ka gani. Idan muka tsaya kan wannan kaɗai ya ishe mu karatu. Allah ya gyara zuciyarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ati walidayka, kai biyayya ga iyayenka, wa in akhrajaka min malika, ko da sun ƙwace kuɗinka duka, duk abin da ka mallaka da gidajenka da komi, mahaifinka da mahaifiyarka su ce mun ƙwace, sai ka ce to baba. Idan kana so ka gama lafiya, su ce duk abin da ka mallaka mun ƙwace mun karɓe, ka ce to baba, ka ce to mama. Bare ta nuna wani ta ce ba shi kaza, Ka tsaya kana shawara, da wa za ka yi shawara? Maza ka ɗauka ka bashi in kana so ka zauna lafiya. Ɗauki ka bashi. Iyaye ba wasa ba, haƙƙinsu shine haƙƙi na uku bayan haƙƙin Allah, haƙƙin manzan Allah, sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Ko da sun ƙwace dukiyarka, kai ko sun ƙwace komi da ka mallaka, a wayi gari mutum wai ya kai iyayensa ƙara wurin hukuma, ko sun karɓe mai kuɗi, ka amatar da kai, kana daga cikin wawaye. Wallahi mutum ya kai iyayensa wajen hukuma, wai sun dame shi, baban shi ya dame shi, wato ya dame ka, to ka yadda za ka yi da shi. Tun da ya dame ka, ka kai shi a kulle ko, to a kulle shi kai ka dawo kwanta. Wallahi yara matasa ku shiga hankalinku wallahi. Duk abin da kai babanka sai ka haifi wanda zai maka. Ana ganewa? Shi yasa kake ganin yanzu yara, yaro sai imaru ubansa, shi ma ba dan kirki ba ne, Allah ya sauwaƙe. Na huɗu, haƙƙin mata da miji da kuma haƙƙin ƴan uwa dangi, akwai kuma haƙƙin makwabta. Jama'a haƙoƙan nan suna da yawa, sai dai mu takaita saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon tsare haƙƙin Allah. Allah ya ba mu ikon tsare haƙƙin manzon mu Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon tsare haƙƙin iyaye da makwabta da ƴan uwa da dangi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.